Abubuwa 11 da mata ke so a jikin namiji. Mun yi nazari sai muka ga ya kamata mu fuskanci wani lamari da ya shafi duk wani ɗan adam mai lafiya. Wannan lamari shine mata. Maza da mata dukkaninsu suna da bambancin irin abin da suke buri da ƙauna a rayuwa, musamman abin da ya shafi zaɓin abokin rayuwa, masoyi kuma mijin aure. Wannan shiri namu yana da matuƙar amfani domin zai taimaka wajen fahimtar kai waye kuma ina ka dosa a rayuwa da irin wadda ya kamata a yi rayuwa tare. To yanzu bari mu tsunduma cikin wannan lamari. Na ɗaya, kuɗi. Wasu da dama za su ce don me muka sa kuɗi a farko? Alal haƙiƙa kuɗi yana da muhimmanci a wajen mace, ba don mutum ya zo ya yi taɓa-taɓa ko don ya ɓata ta da kuɗi ba. A'a, mafiya yawancin mata suna la'akari sosai da kuɗin da yake shigowa mutum don su auna irin darajarsa da martabarsa a al'umma, tare da samun kwanciyar hankali wajen samun nutsuwa akan abin da ya shafi ɗawainiyarta da na 'ya'yanta da za ta haifa da mutum. Amma akwai wani abu guda ɗaya. Kuɗi yana burge mata masu matacciyar zuciya ne kaɗai. Abin da muke nufi da wannan magana shine, duk da cewa mace tana son mai kuɗi, hakan ba yana nuna za ta ɗora masa dukkanin nauyinta a kansa ba ne. A'a, tana so ne ta auna ƙarfin tattalin arzikinta da nasa. Har in ta fahimci ka fi ta ƙarfin tattalin arziki, to za ta martaba ka kuma ta girmama ka. Akasin haka kuwa zai sa ta raina ka, domin mace tsayayya mai basira ba ta zama haka ba sana'a, ko da ko mijinta shine mai kuɗin duniya. Na biyu, matsayinka a cikin al'umma. Ga mafiya yawancin mata, wannan al'amari har ya fi kuɗi muhimmanci a wajensu. Abin alfahari ne ga mace a ce mijinta wane ne, hakan kaman wani ƙarin daraja ne a karan kanta, kuma ba za ta ji kunyar bayyana ka a matsayin mijinta ba a ko'ina. Na uku, surarka. Lallai duk wata mace tana son namiji lafiyayye kuma wanda ba shi da rauni, saboda hakan zai ƙarfafa ta wajen ƙara amincewa da shi da yarda da shi, tare da imani da cewa zai iya ɗaukan nauyin dukkanin buƙatunta a wajensa da kuma kula da kansa ba tare da gajiyawa ba. Lallai kuwa idan kana so ka sami karɓuwa a wajen mace, to lallai ka fara motsa jiki saboda ka samu cikakken diri mai kyau na maza wanda zai nuna cewa kai ƙarfa ne kuma lafiyayye. Ita mace ba wai namiji kyakkyawan gaske ne buƙatar ta ba, abinda mace take so shine jarumta, tsafta, kuma ya zama kullum kana cikin ƙamshi, haƙoranka na walƙiya don haske saboda baka wasa da goge su. Na huɗu, kwarjini. Kwarjini shine wata baiwa da yake sa mutane su ji suna girmama ka, manya da yara. Duk inda ka je, kowa sai ya ƙaunace ka. In ka faɗi abu kowane iri ne, mutane suna aminta da shi kuma su yarda ba tantama. In ka ba da umarni, kowa saurin bi yake yi, kuma in aka baka shugabanci, kowa yi maka da'a yake yi. Mazaje da dama ba su da wannan baiwa, duk da cewa hakan ba yana nuna sai mai baiwa ne kaɗai mai kwarjini ba. Illa kwarjini wani abu ne da da farko sai ka girmama kanka da kanka, kuma ka kare mutuncin kanka da kanka, tare da son taimakon jama'a da sauraron bukatunsu, tare da nuna damuwa akan lamarorin da ke damunsu. Amma kada ya kasance ka dankwafar da kanka a cikin mutane, dole ya zama kana da ɗabi'u irin na shugabanni. Idan kana neman irin waɗannan ɗabi'u, ka kalli shirinmu da muka yi akan yadda za ka zama shugaba kamar zaki. Hakan zai taimake ka sosai wajen canza ka zuwa mutum mai kwarjini da daraja. Misalin mutane masu kwarjini a cikin mutane su ne irin su marigayi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Shugaba Muhammadu Buhari, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sani Yahaya Jingir da ke garin Jos da dai sauransu. Kuma shi kwarjini ba ruwan shi da arziki ko rashinsa, har in kana da shi zaka ga girmamawa tare da samun duk abin da ka sa a gabanka cikin sauƙi. Na biyar, mutum mai ƙarfin gwiwa. Mace tana son mutum mai ƙarfin zuciya wanda zai tunkare ta ba tare da jin ɗarɗar ba, kuma ya kalle ta ido da ido ya yi mata magana ba tsoro babu shakka. Alal haƙiƙa yawancin mata in sun lura kana shakkar su ko kana ɗarɗar da su wajen yi musu magana, to idan mu'amala ta haɗa ku, girman ka kullum raguwa yake yi a wajen su, kuma zaka sha wahala wajen sabawa da su, domin ba za su buɗe maka ƙofa ko dama ta sanin su da sabawa da su ba. Domin in baka da ƙarfin gwiwa, to lallai zaka bata kunya a gaban jama'a, wanda hakan wajenta zai rage mata kima da daraja musamman a cikin ƙawayenta. Na shida, wanda zai iya kare ta kuma ya kula da ita da kyau.
Abin da muke nufi da wannan ba wai dole sai ka kasance ƙaƙƙarfa a zahiri ba, a'a, abin da muke nufi shine mace tana son wanda zai kasance da ita ya kuma taimake ta musamman lokacin da take cikin wani mawuyacin hali tare da neman taimako, wanda in tana tare da shi za ta sami ƙarfin gwiwa tare da kwanciyar hankali ko da ko tana cikin damuwa ne, wanda ta yi imani da cewa har in yana tare da ita to tabbas za ta sami mafita a kowane irin hali ta shiga cikin wannan duniya, kuma wanda zai tare mata kowane irin rigima ta rikito saboda baya ƙaunar wani ya raina ta kowane ne, ma'ana wanda zai tsaya mata a koda yaushe. Na bakwai, mutum mai fara'a. Mace tana son namiji mai fara'a wanda zai sanya mata farin ciki da raha a duk lokacin da suke tare, wanda zai bata dariya sosai ta ji tana jin daɗin rayuwa saboda murna da farin ciki, wanda zai sanya ta ta ji tana jin daɗin rayuwarta saboda irin abubuwa na murna da farin ciki da yake bata, wanda cikin kalamansa da labarun da yake bata cike suke da daɗi da ban dariya da raha. Na takwas, wanda yake sauraron ta. Mace tana son mutumin da yake ba da hankalinsa a kullum wajen sauraron ta, wanda kullum yana ƙara fahimtar ta da halayenta tare da sanin abin da take so da wanda ba ta so, wanda kuma zai iya tuna duk wata magana da suka taɓa yi a baya ko abin da ya faru a baya ba tare da ita ta rinƙa tuna masa ba, wanda yake amfani da bayanai da take faɗa masa game da ita wajen ba ta maslaha da shawarwarin da za su ɗabbaka soyayyarsu da kuma kawo mata ci gaba a rayuwarta. Kuma wani abu babba shine mace tana matuƙar son namiji da yake muhimmanta abubuwan da ya shafe ta da al'amuranta, wanda yake ƙarfafa ta akan lamuran da take da tantama ko tsoro wajen tsunduma a cikinsu. Na tara, wanda zai sanya ta ji cewa ta cika mace. Mace ba abin da take so irin wanda zai rinƙa yabawa da surar da Allah ya mata da irin dirinta, wanda zai nuna mata cewa lallai ta cika mace, wanda duk wani namiji lafiyayye zai so ya mallake ta a matsayin matarsa. Na 10, wanda zai so ta dan Allah. Muna sana da cewa za ku yi mamakin sanya wannan ka'ida, amma wannan lamari haka yake, duk da cewa sha'awa wata halitta ce wanda ba wanda zai iya guje mata saboda daga Allah take. Sai dai mafiya yawancin mata, ko kuma mu ce mace mai hankali da daraja, ta tsani wanda zai so ta saboda sha'awa kawai ba dan Allah ba. Kuma shawarar da za mu ba mata da maza a nan shine, in har ka auri mace don sha'awa da yanayin zubin dirinta kawai, to ran da komai ya tafi ko ta tsufa ya za ka yi? Lura da dirin mace abu ne mai matuƙar muhimmanci a wajen maza da mata, amma kar ya zama shine kaɗai babban dalilin da ya ƙulla soyayya da alaƙa a tsakaninku. Na 11, wanda zai sadaukar da kansa saboda ita. Lallai ba abin da yake karya zuciyar mace ta miƙa soyayyarta da wuri cikin sauƙi irin wanda zai sadaukar da kansa, lokacinsa, dukiyarsa, kai har ma da rayuwarsa in ta kama saboda ita. Wannan dalili shi yasa shahararren fim ɗin nan na Hollywood wato Titanic ya yi suna a duniya, inda Jack ya sadaukar da rayuwarsa akan ita ta rayu, shi ya haƙura ya nutsa cikin teku ya rasa ransa. A taƙaice, sadaukarwa yana nuna irin girma da daraja kuma da muhimmancin mace a wajenka. Har idan ka gano hanyoyin sadaukarwa da nuna ma mace sadaukarwa, to ka gama sace zuciyar mace. Misali, ka bar harkokinka na ci gaba, ka zo ka bata lokacinka da duk wata gudunmawa da zaka bata ko take buƙata don ci gaban karan kanta. A ƙarshe, muna fata kun ji daɗin waɗannan abubuwa da muka ambata, kuma za ku lura da su ƙwarai wajen fahimtar wanda yake nuna muku so na haƙiƙa ga mata da kuma fahimtar yadda zaka sace zuciyar mace ga maza. Za mu so mu ji ƙarin abubuwan da kuke so game da namiji wanda ba mu ambata ba don ƙarawa juna sani da amfaninmu baki ɗaya. Mun gode, kuma Allah ya bar zumunci. Amin summa amin.